Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu kwartagai iyayen caca da suka je aka cinye su a cacar, an yi zargin sun biya ta unguwa uku ‘yan awaki satar akuya saboda sun rasa wanda zai jingini kekensu, don haka bari su saci akuyar mutane su siyar su yi cacar.
Saboda mun je mun caca an cinye mana kuɗi kuma babu yanda ne mun je ba da jingina keken mu ba a samu ba muka kama akuya.
To, ko yaya kartagan suka ƙare tsakaninsu da ‘yan bijilante? Wasu mazauna karkara da ake ganin ba su da farcen susa, sun jingina da babban bango sun yi wa wasu masu ido da kwalli sallar alkunutu.
Tabbat yada abi lahabin wa tab ma agani anhu maluhu wa ma kasab. Allahu akbar.
Tabɗijan. To, ko suwaye masu ido da kwallin kuma me ya gan musu tsakaninsu da mazauna karkarar? Wani uba da ya aurar da ‘yarsa babu ƙwaƙƙwaran bincike, ƙarshe ya zame masa kara da kiyashi ɗaukan maras sani.
Ita ta zo da shi ta ce tana son sa, in kan wani abu ya faru ta ce ta yadda, ta san su kaza da kaza a makarantar suka haɗu.
Maji me ya fara a auren. An yi zargin wani mutumi a Sharaɗa GRA ya yi atisayar ruwan alburusai a iska cikin dare, matan cikin gida cikinsu ya ringa juyawa suna ta rarrafan zuwa ban ɗaki babu shiri.
Na firgita da yawa, cikina ya kaɗa, har sa ni yayi na dinga yawo a ban ɗaki saboda tsoro.
To, ko me dalili? Waɗannan dai wani ɓangare ne na abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu. Wadda mu ma take alamta mana cewa shirin namu na Larabar yayo samu. Amma sai dai gabanin mu kwance rigizar rahotannin da ya ƙullo, za mu tsaya a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a Brigade Kwana Hudu ta yankewa wani matashi Aminu Siraja ɗaurin shekara 1 ko zaɓin biyan taron ₦20,000, sannan kuma ya biya rankon kuɗin da ake bin sa. An dai gurfanar da matashin ne bisa tuhumarsa da cewa ya karɓi kuɗin hayar wasu gidajen wani mutum mai suna Haruna Kutama, ₦1,160,000, ya kuma ƙi baiwa mai kuɗin kuɗinsa. A wani labarin kuma, hukumar tsaro ta Civil Defense da ke nan Kano ta buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da bata haɗin kai wajen gudanar da ayyukanta na yau da kullum. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin shugaban hukumar a jihar Kano, Abu Abdu Tambuwal, wanda mai magana da yawun hukumar ya yi a madadinsa a wajen bikin ranar Civil Defense ta duniya, da kuma bawa wasu daga cikin jami'an hukumar lambar yabo sakamakon nasarar da suka samu a wasanni daban-daban. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, jakada Aminu Ahmad Abbas zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun saukar allurar rigakafin cutar coronavirus a nan Najeriya, da ake sa ran za a yi wa manyan mutane da ke da shekaru masu yawa, kuma fara ta kan shugaban ƙasa da gwamna.
Za mu fara karanto ra'ayoyin naku ne daga garin Bunkure ta hannun Aminu Sidis Mai Lemu, wanda ya fara da cewa salam Baba Suda. Ni a gani na waɗanda suka ɗauko tallanta ai su ya kamata a fara yi wa wannan allura. Salam Baba Suda, ni dai shawara ta a nan shine a kawo mana rigakafin yunwa kafin na corona, shi ya fi dacewa da mu. Wannan saƙon ya fito daga Ali Ale, ƙaramar hukumar Ƙaraye. Allah sarki talakawa, daga ji za a yi allurar COVID-19 har kun tsorata. Allah ya sa a gama lafiya. Sako daga Gali Sale Umar a rayuwa Kureken Sani. Tabɗijan, ai na ji an ce allura ba a yi sai an ƙoshi, to a fara kawo mana abincin mana. Wannan saƙon ya fito daga Abba D Soja Zawa ciki layin masallacin Juma'a. Ita ko Asiya Hafiz Ahmad Rogo, addu'a ta yi da cewar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba ta COVID-19.
Tab, Allah ya saka da alkhairi, allurar corona a kai kasuwa ba da ni ba wai gaɗa a makwantai. Wannan saƙo ne daga Adam Mai Rariya Mariri. A garin Azara za mu karkare karanto saƙonnin naku ta bakin Gida da Muhammad, wanda yake faɗin cewa ku fito da abincin da kuka ɓoye na COVID-19 kafin ku fara raba mana maganin. Da fatan waɗanda ba su ji saƙonninsu ba yanayi ne irin na lokaci. Muna godiya da ɗimbin saƙonninku na fatan alkhairi.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wasu kartagai iyayen caca da suka je aka cinye su a cacar. Ƙarshe aka yi zargin sun biya ta unguwa uku ‘yan awaki satar akuya, su siyar su koma su yi cacar da kuɗin, wai saboda sun rasa wanda zai jingini kekensu. Da fari dai dama al'ummar yankin sun jima suna kai wa ‘yan bijilante ƙorafin cewa an jima ana zagayowa ta bayan makabarta a yi musu satar akuya, don haka su kuma ‘yan bijilante ɗin suka ɗana tarko, inda kwatsam a wannan karan sai ga matasan guda biyu kuma wai Bello ne da Abubakar, sun biyo ta bayan makabartar. Aka kuma yi zargin sun faki idan mutane sun dadimi wata ƙatuwar akuya ƙosasshiya tana ta faman kuka, su kuma suna ta ƙoƙarin toshe mata baki, amma ina, ka san abinka da akuya sarkin raki, sai kukan take ta yi ta ita dena. Lamarin da ya jawo hankalin ‘yan bijilante ɗin, nan da nan kuma suka kai musu bara. Suka kuma samu nasarar dadime su duk su biyun, kuma ana fara bincike, sai gashi an gano cewa ashe ma dukkaninsu kartagai ne iyayen caca, hasali ma daga gidan cacar suka dawo. Sun je an cinye su wai shi ne suka biya ta unguwa uku ‘yan awaki satar akuyar, su sai da ita su koma su yi cacar. Tunda dai wai a faɗarsu sun rasa wanda zai jingina kekensu, tabɗija.
Mun sato akuya ne a bayan sabon makabarta ta unguwa uku.
Ɗauka.
Za mu kai yan awaki ne, ni da wani abokina ne, saboda mun je mun caca an cinye mana kuɗi kuma babu yanda ne mun je ba da jingina keken mu ba a samu ba. Muka kama akuya.
Mamanka ta san kana caca?
Ta sani.
Babanka ma ya san kana caca?
Ta sani amma sun hana.
Sun hana ka?
Eh.
Baka ji ba ne?
Eh, ni yanzu dan Allah ina neman a yi mun afuwa saboda ban taɓa yi ba. Wannan ne karo na farko. Kuma ga dalilin da yasa a taimaka a yi mun afuwa. A taya ni da addu'a kuma Allah ya shirye ni.
Mana caca muka haɗu da shi. A gidan caca wani kwango a nan bypass. Mana caca muka haɗu da shi.
To, kwamandan bijilante ɗin yankin dai Adama Abubakar fiya-fiya kashe ƙwari ya ce, su fatin da ‘yan bijilante ne hari sai wajen ‘yan sanda.
Za mu kai su gaban hukumar 'yan sanda domin iyayen su su dan a samu a ja musu kunne su daina hauro mana nan daga wasu angoyi su dinga zuwa nan bayan makabartar nan ta nan anguwa uku da take nan 'yan awaki suna kama dabbobin mutane. Wani zubin su zo a ƙasa, wani zubin kuma su zo da adai sau. To yanzu dai Allah ya ba mu nasara, wannan sun zo da shi da abokin shi ne sun hauro daga anguwar Walawai, shi kuma yana gaya mana yana Na'ibawa ne layin ASP.
To, labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul, ɗauke da rahoton wani uba da ya aurar da ‘yarsa babu ƙwaƙƙwaran bincike, ƙarshe ya zame masa kara da kiyashi ɗaukan maras sani.
A garin yin wannan bincike, gaskiya in soyayyar ku ta yi tsananci, za a iya samo abin da zai raba ku da yarinyar nan. Shi isa ban na son bincike, domin ko a cikin Ƙur'ani Allah ya faɗa: wala tajassasu, kada ku tsananta bincike.
Wani matashi kenan da yake ganin cewa tsananta bincike akan budurwar da yake shirin aura kamar wata hanya ce ta lalata musu soyayyar da suke yi. Ko da dai wasu matasan na da saɓanin wannan ra'ayin.
Gaskiya ne za aure na sai an yi bincike. Saboda akwai wanda za ki ga yanzu, especially ma zamanin da muke ciki yanzu, za ki ga ana samun yaran banza da yawa a gari. To ni gaskiya an yi bincike za a yi, zan auri matar da nake so.
To bincike dai wani muhimmin al'amari ne a matakan aure wanda rashin sa ka iya haifar da matsala daga baya, kamar yadda ta faru a kan 'yar wannan magidancin.
Eh, irin wannan ma ni ma na yi shi ban ji daɗi ba. Yarinya ‘yata ta kawo ni ta ce tana so, na baki bincike kaɗan na yi da na binciken abin ya zo ya zama raina ya ɓaci.
Auren bai yi nagarta ba, sun aihu har ya uku ya koro ta. Kin ga ban yi bincike mai kyau ba kenan. Ita ta zo da shi ta ce tana son sa. Nace kina so, na kira ta nace kina son sa, ta ce eh. Kin yadda? Ta ce ta yadda. In ka wani abu ya faru ki zo kina kuka da ni. Ta ce ta yadda. Nace to tunda kin yadda kin san su, ke kika zo da shi? Eh, ta san su kaza da kaza, a makaranta suka haɗu. Na zo na bashi, ban ji daɗin auren ba.
Malam Abubakar Hassan malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske kan muhimmancin binciken kafin aure a mahangar addinin Musulunci.
Bincike kafin aure ya zama wajibi, domin aure in dai mutum yana so ya samu ingancinsa, to ya zama lalle, ya zama wajibi a kansa ya bincike kamar yadda shari'ar Musulunci ta nuna. Saboda shi neman auren nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ba da umarni.
To gwara dai a rinka bincikawar don gudun kar a zo ana ɗaukar kara da kiyashi daga ɓangaren mazan ko matan. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To sannan Aisha, kuma daga rahoton naki ne za mu ɗauki saƙonnin talla. To a nan kuma wasu mazauna karkara ne da ake ganin ba su da farcen susa, suka dangana da babban bango, suka yi wa wasu masu ido da kwalli sallar alƙunutu suka haɗa su da Allah, tabɗijan.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الله أكبر.
Sunana Isiyaku Magaji Kai, ɗaya daga cikin masu gonaki na wannan yanki. Kamar yadda ya faru a satin da ya wuce, mun koka akan waɗansu mutane da suka zo yi mana fashin gonaki, muka kama su muka kai su gurin 'yan sanda. A yau abin da ya sa muka haɗu a wannan guri, mutane ne suka yi dafifi ɗaruruwa, gashi nan suna ta barkowa, manya da yara, domin mu yi addu'a Allah ya kawo mana ɗauki, sannan kuma mu jajanta a junanmu.
To mu dai a nan za mu tsaya iya ta malam ne kawai, wadda ba ta wuce Allah ya kyauta amin. To daga ƙauyen ƙaiɗin a yankin Fanshekarar, sai kuma yankin Sharaɗa GRA, inda aka yi zargin wani mutumi ya yi atisayar ruwan alburusai a iska cikin dare. Mata kuma a cikin gida cikin siyarin ga juyawa suna ta rarrafan zuwa ban ɗaki babu shiri.
Na firgita da yawa, cikina ya kaɗa, har sa ni yayi na dinga yawo a ban ɗaki saboda tsoro, hankalina ya tashi. Duk da haka da firgitar da ne sai na yi rarrafe a hankali na je bakin taga saboda ga me yake faruwa. Idan aka yi harbi ta ɓangaren taga ta ta hagu, ta dama ma sai in kuma jin wani dim haka da ƙarfi, dim zaka ji kaman kwanin da muke kai zai fice. Duk zato na yan fashi ko masu ɗeba jama'a suka zo su tattare mu. Magana ta gaskiya, makocina na gani ɗauke da bindiga a hannunsa.
Jami'an tsaro mun riga mun kai musu korafinmu, kuma sun karɓa, sun ce za su kirawo shi, za a zo a zauna. Akan wani dalili zai zara bindiga yana harbi a cikin dare? Ba ɗan fashi ba, ba ɓarawo ba, bai bi kowa ba.
Domin dai yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa a kan al'amarin, amma sai dai hakan ba ta samu a yau ba, wataƙila sai kuwa nan gaba. Ko da dai rahotanni na nuni da cewa tuni ma jami'an ‘yan sandan suka fara farautar mutumin. To, ita bindiga dai dama ai ta fi kyau da masu tsaro, tunda dai ita maganin kar a yi kar a fara ce in ji Hausawa, in dai ta tashi zance ya ƙare ala kyauta. Can kuwa daga kasuwar Kwanar Gafan ɓangaren ‘yan tuwo-tuwo da ke ƙaramar hukumar Garin Malam, wata ‘yar tuwo-tuwon ce ta zargi ‘yar uwarta wai ta yi mata dogon hannu. Ta haɗa kai da wani matashi sun sace mata sababbin zannuwan tiraman atamfofi har da wayar salula, da alakoran kuɗi ₦500. Lamarin da ya sa aka yi ta famanta da jijiyar wuya a kasuwar ‘yan tuwo-tuwon ana ta mai da martani, daidai abin ya faskara suka dangana wajen ‘yan sanda, su kuma suka yi ƙoƙarin yi musu sulhu abin ya faskara. Don haka suka kai su kotun shari'ar Musulunci da ke ƙaramar hukumar Kura, ƙarƙashin mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad.
Inda bayan an karanta musu takardar tuhumar da ke da ƙunshin sata, sai ita ‘'yar tuwo-tuwon da ake zargi Hafsa Shehu, har ma da wanda ake zargin sun haɗa kai da shi Haruna Abda Azore suka musa takardar tuhumar. Suka ce ba su saci zannuwan atamfar ba, ba kuma su ɗau wayar ba, bare su ƙara da kuɗin. Don haka kwatin ta ce, tofatin da abin ya kai ga haka rantsuwa ce za ta raba. Kuma sai sun ɗaura alwala sun je gaban masallacin Juma'a dab da hasumiya su rantse, wai, hakan kuwa aka yi, aka haɗa su da jami'in kotun suka ɗaura alwala, aka saɓa musu Alƙur'ani izifi 60 suka je gaban masallacin da shi a wuyansu. Kafin daga bisani aka karanta musu kalaman rantsuwan suka dafa Alƙur'anin aka zabga kabbara.
Ni Haruna Adamu.
Ni Haruna Adamu.
Na rantse da billahi allazi la ilaha illa
Na rantse da billahi la ilaha illa huwa.
Ban ɗauki atamfofin Fati ba.
Ban ɗauki atamfofin Fati ba.
Da kuma wayar hannu ba. Idan na ɗauka.
Idan na ɗauka.
Na yi ƙarya.
Na yi ƙarya.
Na ce ban ɗauka ba.
Ai, idan na ce ban ɗauka ba.
Alƙur'ani ya ci.
Alƙur'ani ya ci.
Ni Hafsatu Shehu.
Ni Hafsatu Shehu.
Na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa.
Na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ban ɗauki atamfofin Fati da wayarta ba.
Ban ɗauki atamfofin Fati da wayarta ba.
Idan na ɗauka.
Idan na ɗauka.
Na yi ƙarya.
Na yi ƙarya.
Na ce ban ɗauka ba.
Na ce ban ɗauka ba.
Alƙur'ani ya ci ni.
Alƙur'ani ya ci. Allah ya rugurguza ni idan na ɗauka.
To da yake dai bayan kammala rantsuwar da wannan ‘yar tuwo-tuwo ta yi wani zance, sai muka waiwaye ta, don jin ko me ya kawo wannan furici na bayan rantsuwar?
Saboda na san ina da gaskiya ta, saboda na muna tare da ita, ta ce an ɗauke mata 500, kashe gari ta ce an ɗauke gyale, ni kuma akan ban ɗauka ba, in za a dafa Kur'ani 100 zan ɗora shi a kaina na dafa, ba abin da zai mun shi Kur'ani idan kai rantsuwa da shi ba akan gaskiya ba, Allah ba zai baka ba kuma Kur'anin ba zai baka ba take a gurin. Da bayan ya baka zuwa gaba sai ya tuhume ka, in kuma ka rantse da shi akan gaskiya Allah ina ƙara fifita ka.
To dama ai shi Alƙur'ani ƙadimi zancen Ubangiji babban kundi raba ƙardama aiki, kowa ya rantse da shi ya kuɓuta, shari'a ta duniya ta ƙare, sai dai ta gobe ƙiyama idan an je da ba wanda zai gani bare ya ɗauki rahoto ala kyauta. Kuma da haka za mu naɗe tabarmar shirin a wannan rana, Aminu Ahmad Abbas shi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma da na shirya na gabatar, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da wassalamu alaikum tun da dai da ita muka fara na bar ku lafiya.